Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 5. Shi ko Saifuddin ɗakin shi ya tafi. Ko da ya je buta ya ɗauka ya alwala, sannan ya zo yana filfili, daga bisani ya fara karatun Alkur'ani. Ya yi kusan awa 2 sannan ya addu'o'i da neman sa'a da nasara a kasuwancinsa. Ya roƙi Allah ya tsare shi da cin amana. Sannan daga bisani ya miƙe ya kashe wutar ɗakin. Kana ya matso da fankar shi kusa da gadon tare da ƙara gudun fankar. Gefen katifa ya zauna tare da yin addu'o'in bacci. Qul huwallahu uku, falaki uku, nasu uku. Sannan ayatul kursiyu ɗaya. Ya shafa sannan ya kwanta da hannun dama. A hankali ya gyara kwance shi tare da yin miƙa. Ido ya limshe yana mai mamakin al'amarin halittar shi. A ran shi yake cewa, anya ko ni lafiyayye ne? Sai ya kuma juya rigingine kuma yin miƙa. Still ba sauyi, ajiya zuciya ya ja tare da barin abin a ran shi. Kana ya fara tasbihi don ya samu bacci ya sace shi. Cikin ƙanƙanin lokaci ko ya bacci abin shi. Washe gari kuwa kamar kullum da sassafe suka tafi kasuwa shi da Salisu. Nan suka wuni kasuwancin su. Bayan sallar isha suka koma Duku. Washe gari wanda ana gobe za a ɗau azumi saboda ana zaton ganin wata yau. Wanda ranar ne kuma Baba Bello zai sallami kasuwa sai kuma bayan sallah. Ranar sammako suka yi sosai shi da Salisu. Karfe 7 daidai na safe suka isa birnin Buba Yero. Bayan Salisu ya sauke shi sai ya tsallaka bakin tashar Gombe Line. Ya fara ɗaukar irin masu kai aiki tasha da sanyin safiyan nan. Shi kuwa Saifuddin ya zo daidai mashigar kenan ya ga Jabir ma. Da sauri Jabir ya isa gaban shi tare da bashi hannu cikin fara'a ya ce, "Tab, lalle wannan balaraban dukun da himma kake. Wato in junin wani sammako kai tafa ka kwana ko?" Hannu ya sa ya ɗan bigi iya Jabir irin ya cika surutun nan. Shi kuwa Jabir kama hannun shi ya saka nufi cikin kasuwar da yanzu ake shirin buɗe ta. Sai kuma ya kalli Saifuddin tare da ɗaga mishi gida kana ya ce, "Ko dai kuɗin aure kake nema ne wannan iya sammako haka har ka riga mu 'yan cikin gari? Ni ma da na fito yanzu Yasin ya Adamu ne ya matsa. Wai yanzu in kimtsa shagon zuwa jibi kayan mu za su iso. Za mu fara baza hajji cinikin sallah ne." Murmushi ya kana ya ɗan jinjina mishi hannu alamun maganin ka'i. Suna isa shagon Jabir ya buɗe sannan ya fara kimtsa wurin yayin da Saifuddin ke taya shi. Tuni suka kimtsa shagon suka gyara komai yayi ras. Kafin su gama tuni kasuwa ta fara cika. Duk masu shaguna sun farfado da kayayyakin su. Cikin yin miƙa alamun gajiya Jabir ya kalle shi tare da cewa, "Yau Balarabe jira na bari in zo." Kai ya gida mishi kana ya kwanta bisa tattausar sallah da ya shimfiɗa cikin shagon. Ga iskan fanka na kaɗa shi. Ido limshi tare da gyara kwance shi. Shi ko Jabir yana fita bakin tashar ya nufa inda wasu masu sayar da abinci suke. Soyayyen dankali da kwai sai gasasshiyar kaza ya sai musu. Kana ya shiga shagon gefen wurin ya siya musu faro ƙananan roba guda biyu sai maltina. Kana ya juya riƙe da ledojin ya nufi cikin kasuwar. Bayan ya isa, ya tsallaka wani dandamali da aka yi wanda yake shamaki tsakanin masu shago da masu siyan kaya. Kusa da Saifuddin din ya zauna, buɗe musu takardun abincin yayi, kana ya kalli Saifuddin da ke kwance yana ta taɓe baki. Cikin tsuke fuska ya ce, "Ka tashi mi breakfast." Fuskar ya kuma ya mutsawa tare da juya mishi alamun ba zai ci ba ya ƙoshi. Ido Jabir ya tsira mishi domin tabbas ya san wannan ɗabi'a ce ta Fulani yin fulako ga kowa ma. Shi kuma Saifuddin tashi zaune ya ganin kamar ran Jabir ya so su. Sai ya ɗauki ruwa kana ya ɓalle murfin, sannan ya ɗan sha ruwan har kusan rabin robar. A hankali ya gyatsa kana ya ajiye gorar ruwan, sannan ya ɗauki maltina ya fara ƙoƙarin miƙewa. Da sauri Jabir ya riƙo hannun shi kana ya ce, "Me yasa kake min haka? Shin baka ɗauke ni aboki ba ko? Bari in kai matsayin amini." Kai ya jujjuya mishi kana ya zaro biran shi tare da ɓallar takarda ya rubuta mishi. "Kai haƙuri abokina, wallahi ƙoshe nake, ummi ta cika min ciki da ɗumame. Yau da kanta ta yi min, dan Adda Rahama ta je gidan gwagwada da can ta kwana. Kana ni bana cin kaza shi yasa. Sannan dankalin kuma ba irin suyan da nake so ba ne aka yi shi yasa ba zan ci ba. Ai da ni da kai yanzu mun zarta abokai mun zama aminai." Yana karantawa ya ce, "To ga min me kake so in siyo maka?" Amsa takarda ya kuma yi kana ya juya bayan ta ya rubuta mishi. "Kai haƙuri Jabir, ba wai na ƙi ci ba ne haka nan dan wani abu. Sai dan kawai ina da wani banzan ƙyanƙyami wanda ni kaina yana damuna. Ba ko ina nake iya cin abinci ba. Kaga zan sha maltina. Baka taɓa lura da ni ba haka nake wuni bana cin komai. Wani lokacin sai dai in haɗa maltina da Peak Milk sai in sha." Tabbas Jabir ya san haka ne, amma duk da haka bai ji daɗin rashin cin abincin nashi ba. Amma dole ya haƙura dan Saifuddin da wuya ya ci. Shi kuwa Saifuddin tsallaka dandamalin yayi kana ya nufi shagon sa Hisham, wanda ya wuce kasa ta zarta ta kullum. Bayan sun gaisa ne je ya amshi bokitin shi, saboda lokacin wasu na ta karya kumallon su, za su buƙaci ruwa da kayan zaƙi. Cikin sa'a kuwa safiyar ya cinikin kusan 3,500. 11 daidai ya kuma komawa da nufin ƙaro ruwan, sai ya samu Baba Bello ya iso ya zo wurin yana neman shi. Haka yasa ya ajiye bokitin shi a nan shagon sa Jabir. Kana suka juya suka nufi dilan ledojin. Bayan an gama warewa Baba Bello adadin da yake amsa kullum, sai aka rubuta sunan Saifuddin da sa hannun shi da na Baba Bello. Kana aka sa kuɗin kayan da aka bashi. Ganin yawan kayan ne da yawan kuɗin ya sa Saifuddin yi wa dattijan alamun kayan ba su yi yawa ba kuwa. Murmushi Baba Bello kana ya fara lodi ledojin a katon kwalin da ke bayan keken shi. Sai da ya loda kusan rabin ledojin, kana ya hau keken shi sannan ya kalli Saifuddin cikin yin ƙasa da murya ya ce, "Kada ka damu, ai zan haɗa ka da kwastomomi na duka. Kaga duka daga kayan 50,000 nake amsa dama. Nakan sa ni 25 in fita in je in rarraba, in ya ƙare in zo in kuma kwasar rabin. Yanzu mu je duk za mu raba shi sai mu dawo mu ɗauki sauran." Cikin gamsuwa ya gyaɗa kai kana ya bi bayan shi. Tafiya kaɗan suka iso shagon wani mai sayar da takalma. Bayan sun gaisa, dattijo ne ya ɗibo madarar leda ya ba wa Saifuddin. Kana ya juya ya kalli mai shagon tare da cewa, "Alhaji Bala, ga jika na ya fara kawo muku daga yau. Insha Allah kullum zai ke kawo muku kamar yadda nake yi da ku. Sai in Allah ya kai mu bayan sallah." Wanda aka kira da Alhaji Bala kuwa cikin kula ya irgo 4,000 ya ba wa dattijan kana ya ce, To Baba Bello, Allah ya kai mu bayan sallah. Allah ya sada mu da alkhairi. Amin amin ya ce, kana suka shige shagon na gaba. Nan ma ya ba su kaya suka bashi kuɗi. Haka dai suka yi ta yi har suka gama wanda suka kwasan. Sauran kashi ɗayan. Kai tsaye shagon su Jabir suka je, inda suka ce a ba su na 5,000. Nan fa Saifuddin ya ba su suka bashi kuɗin na jiya, ya ba wa Baba Bello. Jabir na ti musu tsiya. Ku dai kam kun more, don ko ba mu siyar ba ku dai kun siyar. Dariya suka yi kana suka ci gaba, don inda sabo sun saba da shiƙiyancin Jabir. Daga nan suka zagaye har layin masu kayan kicin, nan ma shagon su Hisham suka siya. Sai kuma suka miƙe babban layi hakan shagunan su ba mushkila. Cikin sa'a suka same shi, shi da kanshi bayan Baba Bello ya mishi bayanin Saifuddin ya gamsu kana ya ce, "To Baba Bello, Allah ya taimaka mana. Yanzu ni daga gobe rinka kawo min da 15,000. Dan shaguna na babbar kasuwa ma za a kai musu da na kasuwar mata da shagunan cikin unguwanni. Dan na kula ledojin ku suna da kyau muna jin daɗin su." Shi ko Saifuddin murmushi yake yana ganin darajar mutumin, saboda duk inda yaran shi suka yi awo, sai ya mishi kwanan awon ya kan fita ya zuba a daidai wanda aka ma awon. Yara sai godiya suke yi. Daga nan suka ci gaba da rabawa har layin masu kayan kwalliya, wasu na 5,000, wasu na 4,000, wasu na 3,000, wasu ma na 1,000, wasu ma na 500. Yayin da wasu 6,000 ko 7,000 kuwa daidai cinikai shi yake karɓa. Ko da suka gama sai suka tafi can dilan nasu. A hankali Baba Bello ya ji hannun shi suka ɗan koma gefe. Kana ya fito da kuɗin da suka tattaro ya haɗa kansu. Sannan ya irga inda ya samu kuɗin 56,000 ne da 300. Gyara zama ya kana ya ware 50,000, sannan ya kira ɗaya daga cikin yaran shagon ya bashi kuɗin ya irga. Sannan ya ɗauko wani babban littafi ya ja gudu akan sunan Baba Bello, tare da rubuta mama bin shi ko asi sai bayan sallah in ya dawo. Sai kuma ya sa sunan Saifuddin ƙasan na Baba Bello tare da rubuta muna da kayan 50,000 a wurin shi. Sai kuma ba su littafin suka sa hannu, shi ma ya sa hannu, daga nan ya koma bakin aikin shi. Su kuwa Saifuddin cikin nutsuwa Baba Bello ya kalle shi tare da bashi 2,000, sannan ya ce, "Kaga wannan riba ta ce ta jiya, ladan yawon da na shayi cikin rana, kuma kai ma za ka iya samun haka a kullum kuma fiye da hakan. Cikin duk kayan 10,000 ina samun ribar 1,200. Wani lokacin in na ga kasuwa ba ta gudu, duk bandar ɗin 10,000 sai na bi 1,000 rak. Kaya kenan duk paketin 1,000 ina bin ₦100 ne kacal. Kuma alhamdulillah, a cinikin da nake yi 50,000 kullum, ta iya yiwuwa kai ka samu fiye da haka, inda kai yanzu ana hidimar cinikayyar sallah. Dole masu shaguna suna ƙara siyan leda. Kaga misali yanzu ba mushkila daga sayan na 5,000, yanzu ya ce gobe na 15,000 za ka kai mishi. Kaga alhamdulillah kasuwa ta fara sa'a, dan haka kai gobe kayan 60,000 za ka amsa. Yanzu zan gaya wa shi alhaji in dai ka buƙaci ƙari to a yi maka." Cikin jin daɗi da tsananin mamaki sai fitin yake kallon shi domin jin ƙudurar Ubangiji. Tun da yake daina kasuwar leda, rashin sanin albarkar da ke cikinta ne yasa haka. Da yawa raina riba ke wahal da mutanenmu, da ganin sun fi ƙarfin sana'a kaza sai kaza, ko a'a su sun yi karatu sun fi ƙarfin talla a kasuwa sai zaman ofis. Cikin kurman ciwo Baba Bello godiya tare da fatan alkhairi. Shi kuwa Baba Bello 2,000 ya ƙara bashi tare da cewa, "Amshi wannan ka siya wa mamanka suga ka kai mata ta ci albarkacin sana'ata." Da sauri girgiza kanshi alamun a'a ba zai amsa ba. Ai ya gama mishi komai ma da ya bashi aron sana'a shi ba tare da ya mishi hasadan abin da zai samu ba. Shi ko dattijan cikin girma da isa ya ce, "Ba na son musu a tsakaninmu da kai. Da mahaifinka ne baka za ka ƙi amsa ni? Ni ko da ce Allah ya sa ina da na bashi ai ba zai ƙi amsa ba, sai dai ma ya ce in ƙara mishi. Don haka maza karɓi kuɗin nan." Cikin tsananin ganin darajar dattijan ya sa hannu ya amshi 2,000. Kana ya mishi godiya. Shi ko Baba Bello, ubangidan nasu yau bayanin kan ba mamaki Saifuddin ya nemi ƙarin leda. Cikin mutuntaka ugan nasu ya ce, "Ba matsala ai mu haka muke so." Daga nan ya sallame su, kana ya fito Saifuddin sannan ya hau keken shi. Ina jin shi a hankali kana Saifuddin na bin shi a baya har suka je bakin titi. Cikin kula ya bawa Saifuddin hannu, da sauri Saifuddin ya bashi nashi hannun, sai kuma ya zuba mishi ido jin ya riƙe mishi hannu, sannan cikin ba da shawara ya ce, "Ita sana'a ba ta yi wa mutum yawa. Kaga ita leda cikin awa 3 za ka gama kai wa kwastomominka, ka kuma tattara kuɗi har ka biya kana ka zare ribarka. To in dai ka gama da wuri, to za ka iya sai da ruwanka in dai ka ga alamun zai sayar da ɗin. In kuma ka ga ba zai sayar ba, to fa kada ka zauna banza, ka samu sana'ar da za ka haɗa da ta ledan, kafin bayan sallan ka koma wa ruwan." Cikin gamsuwa ya jinjina kai alamun insha Allah hakan zai yi. Shi kuwa dattijan ya jima yana mishi nasiha da riƙon amana da tattali, sannan daga bisani suka sallama, shi dattijan ya kama hanyar gidan shi, kana shi kuma Saifuddin ya koma cikin kasuwa, ya ɗauki bokitin shi ya kuma sarar ruwa. Ko da Jabir ya gaishe ya ta mishi tsiya, wai shine sana'a goma maganin baccin safe. Haka dai ranar ma ya wuni sai da kayan sanyin shi, sai da ake sallar isha'i suka kama hanyar Doku, wanda tuni an ga watan Ramadan, gaba ɗaya al'umma annabi gobe za a tashi da azumi. Kamar yadda kowane gida yake shirin ɗaukar azumi haka ma gidan Saifuddin. Domin bayan ya yi wanka ne ya je samu ummi shi da addar Ahmad Raihana. Nan ya gaya wa ummi shi lamarin kasuwar, sai dai bai gaya mata ribar da dattijan nan ya gaya mishi ba, dan bai sanya faɗaɗa burin shi kan ribar, gudun kada ya shigar da son zuciya. Rahama ya kalla wacce ta kawo mishi abinci cikin sanyi ta ce, "Yau Saifuddin, wannan ƙawar Raliya Salma sun zo ɗazu ta ce wai in gaishe ka in ka dawo." Ta ƙara shi magana tana dariya da son ganin fuskar shi, don ta san sam Saifuddin baya shiri da Salma. Shi ko yi kamar bai ganta bare ya gane me take faɗi. Dama in baya son magana da mutum haka yake yi. Ummi ko ido ta zuba masa tana murmushi. Abinci ya dan tsakura kasancewa bai da yawan cin abinci. Sai dai dan gyara zaman shi kana ya kalli Hayatuddin da ke gefen shi, tare da mishi tambayar azumi nawa zai yi. Cikin doki ya ce 30 zan yi ko ɗaya ba zan sha ba. Dariya Ummi ta jira yana cewa ko kuma ko ɗaya ba za ka yi ba ko? Cikin dariya Rahama ta ce ai kam sai dai hakan. Shi ko Saifuddin hannun Faruk ya ja tare da ce mishi shi kuma nawa zai yi? Ya san shi uku na tsakiya ya daga alamun zai yi uku, da yake duk sun iya kurmanci. Rihana kuma tana tsakiyar gida tana ta kici ne tafasa ti da yin miyar asuba.
Miyar da gida take musu don Ummi 1000 ta bata, don Ummi 1000 ta ba da Hayatuddin ya siyo musu hanta da nama. To fa shine aka gyara shi ta yi miyar ganyen albasa da ya ji kayan miya da na ɗanɗano don a ji daɗin yin sahur. Ko da ta gama tafasa tea ɗin da ta gama sa citta da kanumfari, kana miya kuma sai ta bashi a tukunya ta ɗora shi saman kanta, sannan ta ja kicin ɗin da rufe sai da asuba Rahama za ta ƙarasa aikin. Tana rufe kicin ɗin ta je suka ci gaba da hira. Dan Saifuddin ya ba wa Ummi shawara a hana Antini ne girkin dan tana laulayin wani cikin. To shi yasa yake son a hana ta girki su haɗa tukunyar. Sosai Ummi ta ji daɗin hakan don ita ma ta san hakan saboda Baffa Ali mutum ne mai kawaici. Tana sanin cutar mijinta ne mai da su ba su da wasu yawan kadarori. Ko da Saifuddin ya tashi daga nan ƙofar Baffa Ali ya nufa, inda ya samu Antini tana kicin ya hura wuta a murhun gawayi, yayin da shi kuma Baffa Ali yake rungumar Alƙur'ani, alamun zai fita masallaci. Nan ya gaya mai shawarar da suka yanke shi da ummin shi. Bawan Allah Baffa Ali sai yake jin kunya wai shi da ya kamata ci da su ya gaza, sai kuma shi ma su ciyar da shi. Da fara kamar ba zai yadda ba, to dole sai ya yadda dan Saifuddin ya kafa ya tsare, haka ya haƙura. Sannan suka fara zancen tafsir ɗin da za su fara gobe. Ya jaddada wa Saifuddin ya shirya da shi za a ke zuwa. Bayan sun gama magana ne ya fita wurin abokan shi. Salisu ya samu da Mudassir sai Warisu, ganin Saminu bayanan ne yasa suka raja a gidan sarki, gidan Saminin kenan. A ɗakin Saminu suka yada zango suna ta hira, har dai dare ya fara nisa kafin suka fito. Warisu ya shiga gidansu, shi ma Mudassir ya yi hanyar gidansu. Saifuddin kuma da Salisu tare suke tafiya don kusan katanga gidansu ɗaya ne. Suna isa bakin masallaci Saifuddin ya zaro biro, kana ya rubutu a cikin takardar da ya balla. Yawa Salisu, dama ina so in gaya maka an rage balas ɗinka, ka dinga ba da 2,000 duk sati. Sai mu rinka tasowa 5 daidai na yamma, kafin a kira magariba kuma mun iso da ku. Kaga za mu yi buɗe baki a gida kuma za mu daina tafiyar dare. In kuma gari ya waye in ya so ana fitowa masallaci sai mu tafi, tunda babu tun jiran karyawa. Cikin tsananin jin daɗi Salisu ya rungume shi tare da cewa, kai alhamdulillah wallahi ka kawo shawara mai kyau. Amma 2,000 yayi kaɗan gaskiya, zan dai ba da 4,000, tunda dududu dai awa 1.5 aka rage. Na gode matuƙa, Allah ya bar zumunci da ƙauna abokina. Cikin sanin mutuncin juna ya kuma ce mishi, a'a ka dibar 2,000, ai kai ma kana da buƙatun kanka da na iyayenmu. Cikin sani ya kamata Salisu ya ce, to na ji na kuma gode, amma gaskiya 3,000 zan ke badawa, kada ka ce min komai. Jin haka yasa sai mutum ya rubuta, to Allah ya sa musu albarka. Da haka suka yi sallama. Ko da ya shiga gida tuni su Ummi sun yi bacci, a ce wasu kada su yi dogon bacci su zo su makara. Shi ma kan ce a wurin shi, shi yasa yana yin wanka ya alwala ya zo yi kwanciyar shi. Karfe 2 na dare Ummi ta farka, kamar yadda take yi kowane lokaci inda cikin Ramadan ne. Kana ta buɗe ƙofa ta fito tsakar gida yayin da iska mai sanyi ke kaɗawa. Babbar tabarma ta shimfiɗa kana ta fito da wani ɗan kanis carpet amma irin na dafa ta shimfiɗa bisa tabarmar. Kana ta ajiye hijabinta da jarbinta da Qur'an, sai lantan ɗinta mai wadataccen haske. Alwala ta yi kana ta je bakin ƙofar ɗakin su Rahama. Kira ɗaya a nabi Rahama ta amsa. Ita ko Ummi tana jin Rahama ta amsa ta kuma bisa tabarmar ta fara nafila. Rahama ko tana tashi ta tada Raihana da Raliya sun jima kafin suka tashi. Suna fitowa duk suka yi alwala kamar yadda aka saba musu tun ba su kai haka ba. Kana suka zo kowace ta yi iya nafilar da za ta iya. Daga bisani suka fara karatun Alƙur'ani. Yayin da tuni Saifuddin ma ya tashi ya zo tashi Hayatuddin. Sun je bakin ƙofar ɗakin shi bisa ƙaramar tabarma ya shimfiɗa musu sallah suka fara nafila. Bayan sun zauna sun fara tilawa ne ba jimawa Hayatuddin ya fara gyangyaɗi. Yana rabawa jikin Hama Saifuddin na shi tuni bacci ya sure shi. Shi ko Saifuddin ya gyara mishi jinginar da ya kana ya ci gaba da tilawar shi. Karfe 3:20 na asuba Rahama ta yi addu'a tare da shafawa. Kana ta miƙe ta cire hijabinta ta ninke ta ajiye a gefe. Ruwan zafi ta ɗora. Bayan ya tafasa ne ta ɗan zuba man gyaɗa a cikin shi. Kana ta ɗibo kuskus daidai misali ta zo ta zuba ta mai da murfin ta rufe. Sannan ta haɗa kofuna tare da plate da cokula. Ta je ta fita ta jere bisa babbar tabarma. Kana ta dawo ta ɗauki plate duka biyun babba da ƙaramin. Buɗe tukunya ta tare da duba kuskus ɗin yayi lugub yadda ake so, kuma yayi waras waras bai kwaɓe ba. Amfanin zuba man gyaɗa kenan. Soke tukunya ta ajiye shi a gefe, sannan ta kwashi kulolin ta kai su bisa tabarmar. Tana dawowa ta buɗe tukunyar miyar sai balbal yake yi, sai mai da tsokokin da suka yi miyar ƙawanya. Tukunyar ta ɗauka baki ɗaya, kana ta ɗauki ɗan ƙaramin kulan miyar. Tana fitowa ta zauna gefen tabarmar kana ta kalli Raihana tare da cewa, na mance ban ɗauko biredin nan ba. Ta shike kawo shi yana ɗakin Ummi. Ita kuwa Rahama miyar ta saka a ƙaramar kular tare da tsokoki kusan shida, kana ta sa ƙashi biyu. Sannan ta ɗauki ƙaramin filas ɗin nan ta haɗa da kulolin, kana ta amshi biredi ɗaya a hannun Raihana da ta iso da su a hannunta. Cikin nutsuwa ta ce, yau Raihana bari na kai wasu Baffa Ali nasu, ke kuma ki samu ne ki sawa ɗan uwana. Da yake haka take kiran Saifuddin wasu lokutan. Shi ko Saifuddin da sauri ya miƙe ya je amshi abincin sa Baffa Alin, kana yi mata nuni da ta koma ta ci abincin, bari shi ya kai musu. To ta ce mishi kana ta bashi kulolin, sannan ita kuma ta koma ta zauna. Kofi ta ɗauka, tita haɗa mishi mai kauri ta san ba wani abinci zai iya ci ba. Bayan ta haɗa mishi ne sai kuma ta ɗiban masa kuskus ɗin tare da sa mishi mai hanta a ɗan ƙaramin side soup. Da na Raihana kuma ta gama haɗa musu nasa a tare, ta ajiye kowa kofin ti a gaban shi. Bismillah suka yi tare da addu'a sannan suka fara sahur ɗin. Shi ko Saifuddin ko da ya dawo tun ƙarfe 4 ta kusa. Gefen Ummi shi ya ɗauka tare da ɗaukar kofin ti ɗin da Raihana ta haɗa mishi ya fara sha. Ido ya limshe jin ƙamshin citta da kanumfari da masoro da ganyen na'ana'a. Yana sha yana limshe ido, ko dan dama shi yana son ti kamar buzu. Ita ko Ummi cikin kula ta ce, "Baba na ka ci abinci mana kana ta shan ruwan zafi." Ido ya zuba masa yadda suka haɗu su duka suna ci a kwano ɗaya. Sai ya tuna mishi da baya wanda Bahaushe ke cewa kowa ya tuna ba bai ji daɗin bana ba. Ido ya kuma buɗe yana mai tunanin da. Ita Ummi ta ci da yaranta mata, shi da Nuruddin kuma tare suke ci da abbansa da Baffa Ali.
Ko shekarar da ta wuce haka suka yi. Sai gashi bana kuma ba Abu ba Nuruddin, Baffa Alma da yake raye bai zo ba saboda rashin ɗan uwan shi. Oh, mutuwa, wato dama haka abin yake? Ta raba ka da matacce, ta raba ka da rayayye. Ita ko Ummi kamar ta gane me yake tunawa, sai ta dan gyara zama sannan ta zare cokalin cikin abincin shi, ta saka cikin tiran da suke ci ta ce, "To mu ci tare. Kada kai zurfin nazari, ga mu Allah ya bar maka mu. Gashi nan da baɗi kuma za ku yi ta ci da autana." Ganin ta tsare shi da ido ne kuma in bai ci ba za ta ji daɗi ba. Yasa ya ɗan ci kaɗan, kana ya kuma amsar kofin tea ɗin da Rahama take riƙe da shi tana sha. Kurɓa biyu kana ya miƙa mata sannan ya miƙe da sauri. Ruwan wanka ya ɗiba sannan ya shiga ɗakin shi. Ruwan randan sanyi shi ya ɗan sha, kana ya ɗauko soson shi da makilin da brush. A natsaye wankan shi, ina fitowa ana kiran asalatu. Dama tuni su Ummi sun gama saur ɗinsa har Raliya ta tattare wurin. Ɗakin shi ya shiga, kasancewa yau Juma'a ce kuma azumi ne. Shi yasa ya zaro wani tattausan yadi mai sauƙin kuɗi fari kal. Riga an yi mata ɗinkin zamani, an yi wani ɗan aiki da yalan zari. Bayan ya gama sa kayan sun yi ɗas a jikin shi, sai ya sa hular Zanna Bakar mai ɗan sirkin yalan zari, sai takalma farare su ma masu ɗan ratsin yalo. Sosai wani irin bayyanannen kyau, wanda gani ɗaya zaka yi mishi kasan Allah ya masa shiga halitta da haiba. Gaba ɗaya alamun zara da tsare cikakken ɗa namiji suna ta bayyana a jikin shi. Tuni muryar shi ta yi kauri, alamun cikar balaga da ɗan daɗewa. Gwaraban shi suna ta haɓaka, yayin da duk wani sashi na jikin ɗan adam da ke iya fidda gashi nashi suna ta yabanya. Hatta gefen kunnen shi na ta nuna alamun tsirowar saje. Haka sharaɓin shi da sangalalin hannun shi da ƙirjin shi. Tuni gashin gidan shi ta zama ɗaya daga cikin abin da ke jan hankalin mutane zuwa ga kallon shi. Dan gashin gidan shi har haɗewa suke bisa kan hancinsa. Haka ma gashin idanun shi gazar-gazar da su. Lip ɗin shi ko jajir da su ko da yaushe kamar an shafa musu man baki. Za ka ga suna sheƙi. Sirara ne sai dai suna da ɗan faɗi da taushi. Dan ko ɗan danne sai da harshen shi sai kaga wani wurin ya lotsa. Yana kuma janye harshen shi zaka ga ya koma jan shi. Ya san hannun shi da sawun shi ko su ma kansa abin gani ne. Tsayuwa ya gaban wannan dogon madubin hannun shi riƙe da turare. Feffesawa ya a jikin shi yadda ba zai ji gafin shi a makoshinsa ba. Carbi ya ɗauka kana ya fita. Nan ya samu Raihana ta tada Hayatuddin da Faruk sun yi alwala. Shi yasa ya tasa su a gaba suka nufi masallacin ƙofar gidan nasu. Bayan an yi da sallah sai Hayatuddin suka tafi gida, shi kuma sai dan zauna yayi askar. Sai da ya gama sannan ya miƙe ya fita. A harabar tsangaya sai ya samu Salisu na jiran shi. Dan haka sai sauri sauri ya shiga gida. Tsakar gida ya same su duk sun ninninke hijaban da suka yi sallah da su. Ummi kuwa har yanzu tarbi ne a hannunta. Gefen ta ya ɗarsa na kana ya motsa lip ɗin shi a hankali, alamin ina kwana. Lafiya lau babana, har za ku tafi ko? Ta ce da shi cikin kula. Kai ya gyaɗa mata alamin eh. Sai ya kuma gaida Addar Rahama, kana su Raihana suka gaida shi. Raliya ku tuni ta haɗa kwanukan wanke-wanke tana wankewa. Da sauri Ummi ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya ya kai ku lafiya ya dawo ku lafiya." Saboda jin Salisu na ta danna mishi hon. Amin amin suka amsa baki ɗaya, kana ya miƙe ya fita. Suna isa kuma kamar kullum Salisu ya ajiye shi kana ya ja ya tafi ya fara aikin shi. Shi kuma cikin masallaci ya shiga. Baccin da bai yi ba ne ya dan fara fusgar shi, haka yasa ya kwanta cikin ƙanƙanin lokaci ya yi bacci. 8 daidai na safe ya farka, da sauri ya miƙe ya fita harabar wurin. Ruwa ya saya ya alwala sannan ya zo ya walaha, daga nan ya nufi cikin kasuwa. Yana shiga kai tsaye dilan ya wuce, yana zuwa kuyi sa'a ba layi sosai. To fa nan take aka bashi na 60,000. Ganin bashi da wurin da zai zuba su ne sai ya ce musu bari ya zo. Shagon sai sha je ya ce musu kwali yake so, nan take suka bashi yankakken kwalin gas. Yana amsa ya je cika kwalin da ledojin. Da shagon ba mishkila ya fara dan ya fi kusa da shi kuma ya san me yawa za su karɓa, za su rage mishi nauyi. Yana zuwa kuma ya sami shagon a cikin makil da masu siyan abubuwa irin su gero, kunun gyaɗa, kunun wake, ƙosai, waken awara, riɗi, siga, madara, acca, alkama, masara mai shinkafa, dawa, fulawa da dai sauransu. Akalla yaran shagon sun kai 10, amma still ga layin masu awo. Ɗaya daga cikin yaran shagon ne ya fito shi tare da miƙo mishi ₦5,000 ɗin jiya. Kana ya ce, "Alhaji ya ce yau na 15,000 zaka ba mu ko?" Kai ya gyaɗa mishi, kana ya sunkuya ya rinƙa miƙo musu paket paket na ledoji hawa hawa, kamar dai yadda ga Baba Bello ya ba su jiya. Yana ba su ya rubuta kana ya bawa yaron shi ma ya sa hannu. Daga nan ya fara bin duk shagunan da dattijon ya nuna mishi. Inda ya samu wasu ba su fito ba sai ya wuce gaba. Wasu a dawowa sai ya samu sun buɗe shagunan nasu sai ya ba su. Yana ba su suna ba shi kuɗin na jiya. Haka dai kafin ƙarfe 11 ya gama rabawa. Cikin nutsuwa ya koma rumfar dilan nasu, inda ya haɗa lissafin kuɗin ya samu 56,000 ne. Ga 2,000 da Baba Bello ya bashi jiya, nan ya haɗa su 8,000 kenan. Wato faɗin farin cikin da Saifuddin ya yi a wannan lokaci ba zai yiwu ba. Kawai sai sujada ya gode wa Allah, ga shi yau da ribar shi kusan 8,000. Ai cikin aminci da farin ciki ya ba su kuɗin su 50,000 daidai. Kana ya ɗauko littafi aka yi alamar ya biya na jiya, sai kuma na gobe 60,000. Cikin tsananin farin ciki ya sa kuɗin shi aljihu, kana ya bar shagon da zumma sai gobe. Tuni kasuwa ta cika ta tambul saboda yawanci akan zo da sanyin safiya ko da maraice saboda yanayin azumi ba a zuwa da tsakiyar rana. Bayan ya gama rabawa ne sai ya kuma ɗauko bokitin fiye wata ɗin shi, ya saro leda ɗaya don bin shawarar Baba Bello. Amma ina, a gari na Gombe gari na musulmai, za ka yi yawo haka gaji cikin kasuwar Gombe da wuya ka ga arni. Ba irin kasuwar Yolan mu ba, ita kasuwar Gombe duk musulmai ne, sai Yarbawa da Terawa. Ba na ce ba Kiristoci ba amma gaskiya ba su da yawa. Ganin wahalar banza zai sha sai ya sa ya raba wa almajirai ruwan. Shagon su Jabir ya je wai ko su ɗan taɓa hira, amma ina sai ya samu shagon makil da mata ba ko hanyar wucewa. Dole ya wuce shagon sai Sham, still nan ma shagon cike yake da mata. Kun bai raba na mai rububi ya je can ma haka zalika. Ko da ya koma shagon suka bir mai ruwa kuma, sai ya samu su rufe wai sai da yamma za su dawo su buɗe. Gefen shagon nasa ya zauna ya limshe ido yana nazarin sana'ar me zai yi. Ya daɗe yana tunani a ran shi yake cewa alhamdulillah Allah bare na sana'ar da ka bani ba. Allah kai ne mai ba da ka kuma ƙara wa mutum. Ya rabbil izzata ka nuna min wata sana'ar da zan yi mana kan in wani zaman kare a karofi. Yana gama faɗin haka a ran shi sai ya buɗe idanun shi.
Yana buɗewa ko sai kan wani mai sayar da omo, irin su Good Mama, Clean, Zif, sabulun kamar da dai sauransu. Da sauri ya miƙe je ga saurayin mai amalanken, kana ya yi takarda ya rubuta mishi cewa shi ma yana son sai da su omon, ya nuna mishi inda zai sara. Cikin gatsali da zolaya saurayin ya ce, "Haba, kana da amalanke ne? Ko a kai zaka dora, kana da kuɗin jarin ne?" Rubuta mishi amsa ya cewa a kwalli za su bashi zai ɗora a kai. Cikin zolaya ya nuna mishi shagon da suke sara. Aiko yana zuwa sai ya ga su ma shagon yana kawo musu leda. Ko da ya rubuta mai shagon dalilin shi, ba ɓata lokaci bai bashi omo, kan ya sai da ya ɗauki riba shi ya kawo mishi uwar kuɗi. Kamar wasa ya aza kwalin su omo yana yawo kwarro kwarro sako da lungu, amma ina ko asi bai saida ba. Har azahar sai ne in yi sallah zai maida musu, sai kuma ya fasa. Ko da aka yi sallah sai ya ci gaba da zagaye har ya shiga layin yan badaru. Nan aka fara kiran shi ana sayan kaɗan kaɗan, sai gashi kafin la'asar ya saida tsaf. Yana haɗa kuɗin ya ga 4,000 ne, kuma kayan 3,500 aka bashi. Kinan ya ci riba 500, don har da irin manyan nan na 500. Ai ranar da Jabir ya gan shi da su omo da sabulu ya mishi tsiya, wai ko dai aure yake biɗa ne. Ƙarfe 5 saura ya mai da kwalin omon da sauran, nan ya samu riba 200. Lissafin riba shi yau 8,000 kenan. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Biya kuɗi da abin da aka samu. Ku ci gaba da bin dai a sannu a sannu har mu nutsa cikin labari. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.